Saki kowa ka kama buwaye, dan shi ne bai da iyaka. Oh, in zalunci aka ma kai haƙuri, duk wanda ya cutar da kai za ya gani. Komai tsananin wuya, tuna Allah rahimi, shi ke ramar da babu iyaka. Allah shari mutum, makirci mutum, ha'inci mutum, yaudara ma. Kama Allah zaka cimma iyaka. Iyaka, iyaka. Soyayya tana da mafari, biyinta bai tafka kure ba. Ka saki kowa, Allah shi ne bai da iyaka.
Bayan sun aika mai da goron gayyata, ko da ya ƙi amsa gayyatarsu, ya san babu alkhairi a tare da su, sai suka biyo shi gida suka same shi. Ya faɗa mini mugayen mutane ne, azzalumai ne, damuwarsu kawai ya za a yi su ci ƙazamiyar riba, ba su damu da damuwar kowa ba, sai damuwar kansu. Yana yawan faɗa min in sa shi a addu'a. Bayan kwana 4, sai aka tsinci motarsa a bakin titi ta ƙone ƙurmus, kuma babu alamarsa a cikin motar. Babu alamar ya ƙone a cikin motar. Bincike ne ya tabbatar da haka. Kuma har yau ba a same shi ba, kuma ba a samu gawarsa. Mahaifinka baya raye. Na tabbata da yana raye, to ba zai ɗauki tsawon wannan lokacin bai dawo gare ni.
In dai haka ne, ina ji a jikina akwai wani sirri mai girma da ya hana shi dawowa, wanda kuma ko ba daɗe ko ba jima zai dawo.
Habibu, kada ka yaudari kanka, mahaifinka baya raye.
Babu wanda ya san haka, Umma.
In zalunci aka ma kai haƙuri.
Kai, masha Allahu, mota ta yi kyau.
Komai tsananin Tuna Allah rahimi.
Gaskiya. To, Alhaji.
Na'am.
Na ga mota. Mota ta yi kyau.
Kin yaba ta?
A na yaba. Wannan mota ta nawa kenan?
Kin yaba.
Alhamdulillahi.
Mota ta yi kyau.
Mota ta yi alhamdulillahi.
Masha Allah. To dala riƙe mun haka.
To. To.
Kin riƙe?
Na riƙe.
Wannan motar an baki ita, taki ce.
An bani ita, Alhaji?
Kwarai.
Kuma daga siyo mota in zo in ganta kuma sai a ce wai ta zama tawa?
Hajiya kenan. Abin da nake so ki gane, da ke da ɗana Habibu, duk abin da na mallaka naku ne.
Wannan gaskiya ne.
Duk dukiyar da na mallaka taku ce.
Masha Allah.
Kuma kun fiye min komai na duniyan nan a wajena. Da haka zo ki fara shiga ki ɗana ta.
Na gode sosai. To, ta zama tawa?
Shigo. Habba. Bismillah.
Alhamdulillahi.
Iyaka, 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 Suna mini iyaka da ni da rayuwata. Allah masanin yau da gobe ya za ta kasance. Ni dai na bi Allah, na bi manzan Allah. Ni'imar duniya ba za ta san.
Salamu alaikum. Me ya kawo ku wajena?
Ai ba sai ka mana gorin gida ba. Domin duk kasan nan kowa yana da gida.
Ku faɗa a gaggauce nake da Allah.
Mu a gaggauce dama muke. Amma me yasa ina yawan kiranka a waya baka son ɗagawa kuma baka kira ni ba?
So na ga ba daga cikin masu muhimmanci ne.
Alhaji Hamidu, mu za ka kalla ka ce ba mu da muhimmanci?
Don Allah ku faɗi abin da ya kawo ku, a gaggauce nake da Allah.
Yawwa, to mun zo ne dama ka sa mana hannu a takardar 'yan kasuwa na yarjejeniya.
Kamar yadda na saba gaya muku ne, ni ba zan sa hannu ba, ba za a haɗa kai da ni a yi wannan zaluncin ba. Wannan ƙasanmu ce, ƙasa ce ta kasuwanci, wanda kuma amana ce aka bani na manya da ƙananan 'yan kasuwa. Da haka ba zan taɓa yadda ni a haɗa baki da ni a gubarta kasuwanci a ƙasanmu ba.
Ka gani ko? Ka gani ko? Biri ne wanda in yi hau sama baya son saukowa. Wannan wahala ce kawai. Gwara mu tafi mu rabu da shi.
Muje.
Bismillah.
Kakka da.
Kujera ce ko? Ta ciyaman ɗin 'yan kasuwa. To za mu sauke ka kuma mu ɗauko wanda muke so mu ɗora a kai.
Ko yanzu zo ga wata kujerar ma, zo ka zauna. Zo ga wata kujerar, zo ka zauna. Sha sha sha, dukkan su ba mai zuciya. A yi zalunci shine burinku. To ba zan taɓa yadda in bari a haɗa kai da ni a yi zalunci ba.
Shi ke ramar da babu iyaka. Allah in zalunci aka ma kai haƙuri, duk wanda ya cutar da kai za ya gani. Komai tsananin wuya, tuna Allah rahimi, shi ke ramar da babu iyaka. Allah shari mutum, makirci mutum, ha'inci mutum, yaudara ma kama Allah.
In zalunci aka ma kai
Umma,
Zuriya.
Dama ina so mu yi maganan nan ne.
To bismillah mana.
Dama ina so zan koma gida ne, Umma.
Wani gida, Zuriya? Kina da gidan da ita nan ne wai?
Gidanmu inda aka haife ni nake nufi.
Gidan ku inda aka haife ki. Gaskiya matakin da kika ɗauka bai dace ba. Ai sai a zarge mu, Zuriya. Menene yake faruwa? Wai waye taɓa ki? Wane ne ma yake hantarar ki a gidan nan? Me aka yi miki?
Kawai ina so in koma gida ne. Hala zai fi alkhairi.
Kin gaji da zaman gidan nan? Ina zaton dai akan Habibu ne ko? To in dai akan Habibu ne, ki yi haƙuri. Kin ji ko? Ki yi haƙuri, ki ara min lokaci, ki ƙara ara min lokaci. Ki yi haƙuri. Amma fa maganar tafiyar nan babu.
Ina ga haka zai fi alkhairi a gare ni, in yi nesa da gidan nan, haka zai fi alkhairi a rayuwata.
Ki yi haƙuri, na ce miki ki yi haƙuri, ki ara min lokaci. Amma fa maganar tafiyar nan kwata-kwata babu ita. Kin ji ko?
Anta Abida, na ce ina so zan je gida fa.
To, Falmata, me yasa wai kika damu da kanki dole sai kin je gida ne gida gida? Nan ba gida ba ne ba, Falmata?
Haka ne, Anta Abida, nan ma gida ne, amma kin san akwai bambanci da can. Ke fa nan gidan mahaifinki ne, amma baya hana ki zuwa gurin mahaifiyarki. Ni kuma kin ga nawa iyayen ne duka a can.
Kina da gaskiya. Ba na so ki tafi ne, shi yasa nake ce miki kar ki je ko ina.
Me yasa?
Akwai abubuwan da nake so su lafa. Kin san halin da nake ciki, sannan ke ce a kusa da ni.
Ni da iyalina ba zan ɓata komai ba.
Da ina nan da bana nan Duk ba zai hana komai ba, kamar yadda zamana ma ba zai sa komai ba.
Akwai bambanci sosai Falmata, ko ban faɗa miki ba kin sani. Ke ce mace mafi kusa da ni wacce take wanke min matsalolina. Sannan ke ce mace mafi kusa da ni wacce nake sharing ɗin matsalolina su tafi daidai. Falmata, bana son ki tafi, shi yasa kawai nake ja miki aji.
Cap. Lallai. Ai kuwa babanmu ya ce in na je ƙauyen ma aure zai mu.
A'a, ba wannan magana Falmata, mijinki yana nan insha Allah.
To amin, Allah ya kawo mijin nagari.
Amin ya Allah. Na manta, ɗazu mun yi waya da Abdullahi ya ce in gaida ki.
Ina amsawa, Allah sarki bawan Allah.
Ni kuma baiwar Allah ko?
Kuma?
Eh mana, bawan Allah ai na baiwar Allah ne ko? Falmata, akwai wata maganar da na daɗe nake so in yi da ni da ke, wacce ban samu lokaci ba. Falmata, ya kamata a cikin shiga makaranta fa.
Kai, Anta Abida, makaranta kuma?
Makaranta. Makaranta tana da matuƙar amfani ga 'ya mace. Sannan kuma makaranta dai za ta sa ki abubuwa irin ki waye da sauransu, ban wai raina wayewanki ba da sauransu. Amma makaranta tana da amfani sosai. To kin ga kuwa don haka ba kar ki ji ɗarɗar ko ki ji shayin wai zaki koma makaranta. Kin ga ma ki abin ma ba zai baki wahala ba. Tunda kin gama primary school ɗinki ba sai gagare ki ba, Falmata. Dan mun yi magana ma da Abba ba tun yanzu ba, mun yi maganan karatun naki kuma ya ce babu damuwa, mu yake jira. Shi yasa na fara yi miki magana.
Haka ne, amma goɗe-goɗe da ni Anta Abida in koma makaranta.
To Falmata, in banda abinki shekarun naki nawa yake? Ai ba a girma da karatu. Kin taɓa jin an ce an girma da ilimi? Ba a yi. Makaranta kuma sai kin shige ta. Falmata.
Haka ne, amma kin ga ai abin da ya kawo ni garin nan zuwa ne na aiki. Gwamma kawai a barni in ci gaba da aiki na yanzu, in na ce zan koma makaranta aikin gidan nan wa zai riƙa yi?
Falmata, makaranta ce za ki yi ta. Sannan kuma ni na ce ki bar komai a hannuna. Kar ki damu da wannan, za mu san yadda za a yi. Ba ki da uzuri, mun gama magana da Abba sai abin da ya ce.
To shikenan Anti Abida, na gode, Allah ya sa mu dace.
Tashi ki je ki kawo min ruwa.
To.
In zalunci aka ma kai haƙuri, duk wanda ya
To alhamdulillah, kaɗan ɗin ma da muka samu Allah ya mata albarka, mun gode wa Allah.
To shikenan abokina, amma ba ka gaya ma abin da kai Kaduna ba.
Wala wani personal issue ne Alhaji. Wani personal issue ne.
To shikenan, ba damuwa, ya wuce. Abokina, ba mu yi maganar aurenka da Fati ba kwana biyu.
Abba Alhaji Nura, ina ga fa ko sati ɗaya ba a yi ba muka yi wannan maganar da kai a ofis. Ko ka manta?
A'a, assalamu alaikum. A'a, yaya Habib ku ne a nan?
Wallahi mu ne, ba ma mu daɗe da shigowa ba.
Yaya Nura, ina wuni?
Ina wuni?
Lafiya ƙalau.
Ya gida, ya su mama?
Suna lafiya.
To masha Allah.
Bari in koma.
A ina zaki?
A dama na jiyo muryan ku ne, kawai in ce bari in zo mu gaisa.
A dawo ki zauna, ni fita ma zan yanzu ai. To ko dai baki son zama ne?
A'a, sai an jima.
To shikenan, ki gaida mutanen gidan. Masha Allah. Abokina fa, wannan ƙanwata mu gaskiya ta girma, da a ce ban da mata fa da.
Dame.
Wani kullun za ka yi? La sai dai mu gode wa Allah.
Ai na so a ce ka karasa. Da har gida zan je in kunna madan ta saurara abin da ka faɗa.
Kaga ka kashe ma aure dan Allah. Za ka taro mamma kuma ka san ban da yan wasa wallahi.
Ba sai ka shiga kasuwa ka samu lan baka sai yan wasa.
Awa da Allah. To shikenan ai.
Karima, ya kika gidan?
Gidan yayi.
Ni ma gidan ya mun kyau sosai. Amma ke ko dan saboda Ibrahim.
Don me?
Don kina tunanin mana ki tafi wajen Ibrahim mana.
Ai shi ma yana so na sosai.
Haka. Ai ke kowa zai iya son ki domin kina da yanayin da za a so ki kuma kina da farin jini, kowa yana son ki.
Ai ka san duk wani maluki a duniya yana da masoya sannan kuma yana da makiya. Kawai dai ya danganta da waye shi a cikin jama'a.
Haka. Yanzu yana da kyau in tafi in barki ki huta ko dan na san kamar kina buƙatar hutu.
Wallahi kamar ka san ina buƙatar hutu.
Shikenan. To yanzu me kike buƙata in taho miki da shi saboda na san kina buƙatar wani abu?
Bana buƙatar komai.
Yaushe Ibrahim zai dawo?
Na bi Ibrahim da gudu. Ban sani ba.
Yaya Nura ya tafi kenan.
Ya tafi. Ko a kirawo shi ya dawo ne.
Akan me?
Akan ya ce shi fada ba dan yayi aure ba da ya ga matar aure a gidan nan.
Ai kwa da ya sha wahala.
Ban gane wahala ba.
Zai dinga sara wa kare ciyawa mana. Shi kuma kare ba ciyawa yake ci ba.
Ban gane azancin nan ba.
Ni kai nake so.
To wai ke dan Allah tunda muke na taɓa cewa bana son ki ne?
Kai so ɗaya kake mun, ni kuma so biyu nake maka. Ina maka soyayyar ɗan uwa, kuma ina maka soyayya wacce in ke so mu kasance ma'aurata ni da kai.
Dakata Zuhuriya, ni fa aure ne ban shirya masa ba. Kuma kin ga ke mace ce, rayuwarki gajera ce, shi yasa nake so ki ba wani dama amma ke kin ki ganewa.
Ba ganewa ne ban yi ba. Wahala ce bata ishe ni ba, amma yanzu na gane karatun kuma zan yi aiki da shi. Zan yi nesa da kai, kuma zan yi nesa da duk wani abin da zai sa in tuno da kai. Domin ni yanzu na cire komai a raina. Zuciyata ba abin da yake damuna a cikinta.
Ban gane zaki nesa da ni ba, zaki daina ganina ba.
Gida zan tafi.
Gida kuma?
Eh, haka nake tunani.
Ban gane zaki koma gida ba.
Eh, da na so tafiya sai Umma ta ce min a'a. To amma duk da haka ma zan je gida in ɗan yi wasu kwanaki. Amma kafin in tafi ina so ka gaini wajen Fati mu gaisa.
Shikenan karki damu, zan kai ki za ku gaisa.
Yaushe kenan?
Shakur miki kawai zan haɗa.
Ba haka nake so in ji daga gare ka ba. Kawai ka faɗa min yaushe za ka haɗa.
Gaskiya abincin nan ya yi daɗi. Da nake ji ina cin abincin nan kunne na na rawa. Ko dai girkin madan ne?
Kai ma dai da gangan kake tambaya bayan ka riga ka san amsar tambayar. Ke kuma lafiya aka mutu kai yake motsi?
To Anti Suwaiba, na ga dai an baki duka makin nan gaba ɗaya ke kaɗai, kuma kar fa ki manta tare muka yi girkin. Kin ga ai dole a cire nawa ko?
Amma a wajen wa kika koyi girkin nan? Na ga ai ni ce jigon girkin.
Ai wurin ki ta koya wannan yaren. Lokacin da na kawo ta gidan ai ko indomie bata iya dafawa ba, balantana ma abinci.
Hawa yaya, da na gama lalacewa. Kawai ni yanzu abin da nake so a zabtaro nawa makin a bani.
To makin dai ba zan baki ba saboda ba ke kika yi ba. Wannan ko a san mata maki 5 cikin naki.
Ai ko ɗaya ban yadda a bata ba. In tana so. Idan tana son girki gobe ta shiga kicin ta girka da kanta. In ya so sai ka kiyasta sai ka bata nata maki. Amma a cikin na ban yadda ba ko ɗaya ɗauka a bata.
Dama mana ai haka ne.
Okay, bias.
To shikenan. To in kin ce haka ai ba damuwa. Gobe ki yi naki girkin zan zo miki da Habibu saurayin naki. In muka ci muka ji ni in baki maki 30 shi kuma sai ya baki maki 70. Kin ga an huta kenan.
Da ma ashe yana so na ne, da sai in yadda.
Ban gane da yana son ki, ina son ki mana.
Take takensa ne kawai ya nuna mun. Ni fa na haƙura da shi.
To shikenan tunda ki haƙura da shi. Bari in kira shi yanzu yanzu nan in gaya mai cewa tsuntsun shi ya tashi ya canza sheka sai ya samu wani gurin.
Ai tsuntsun nan ba inda ya je, ko bayan gida ba zai je ba.
Ai ba sai ya gaya min ba. Take takensa ne kawai ya nuna mun.
Ba ai shikenan.
Kana gaya muku na haƙura da shi.
Wai yau kai kake guga da kanka?
To ba dole in yi ba, Ma'u. Tunda dai kina kallo ina yi kin ki karɓa ta.
Ni da ban iya gugan kayan maza ba, nawan maya na ƙare da ita.
Eh, to ai dama ba kowace mace bace ta iya kyautatawa miji wajen kwalliya da ado. Musamman ma ta ga yana yin nashi har ta taya shi. Sai ɗan mata ɗan ƙalilan ne suke da wannan halin.
Ai kuwa ƙalilan mazajen ne su suke iya siyo wa matayensu kayan ado da na kwalliya.
Allah ya ce in ya baka ka gode masa to zai ƙara maka. A dinga gode wa Allah dai. Au kina ganin ina ta zufa ma, amma ko ki zo ki ɗan mun fifita irin ta mata da miji, kuma a hakan da an yi magana fa sai ku ce kuna neman aljanna. A haka ake samun aljanna cikin sauƙi?
Ai baka siyo abin fifitar ba bare a yi maka. Kuma ku maza idan ana magana sai ku ce aljannar mace tana ƙarƙashin ƙafar ku. Ku ba kwa neman aljanna ne a cikin zaman aure sai mace?
A'a, ni ban ce haka ba. Malama Abida. Au! Malama Ma'u.
Oh, daman wajen wata zaka je shine ka ɗauko shadda ka ta sallah kake gogewa?
To in ban da ke da abinki, na gaya miki fa mai mun guga baya nan. So kin ga dole in goge da kaina. Kuma ma ba yau na fara sa kaya ba, ke shaida ce.
Wace ce Abida?
Da Allah ba haifata kika yi ba. So ba ki da amsar tambayar nan a gurina. Kar ki manta ni nake auren ki ba ke ce kike aure na ba. Ki kiyaye.
Ai ko subutar baki ya tona maka asiri. Ina so ka faɗa min wajen wace 'yar iska zaka je. Hala ita ce kwanakin nan ta kira ka na kama ka kana waya da ita ko? To ai yau ba Juma'a ba ne, zan ga yadda za a yi ka fita cikin gidan nan. Ko ba Abida ba, wallahi tallahi ina nan ba inda za ni. Zan ga yadda za a yi ka fita.
Ran Juma'a kawai nake wanka, wai me yasa ake min haka ne?
Ba zan ɓata komai ba. Nake tunawa soyayya ce.
Yanzu yaushe za ka dawo?
Ina jiran amsar da babanki zai bayar ne. Mama ta yi magana da shi ɗin ne?
Gaskiya ban ji ba kuma bata faɗa min ba. Ko na tambaye ta.
Haba Habiba, ko kunya babu?
Aka ce so ba ruwansa da kunya kuma hana ganin laifi.
Wa ya faɗa miki?
A littafi na karanta.
Akwai kunya da tausayi a cikinsu. Masoyi ya yi wa masoyinsa laifi yana jawo rabuwa. To kin ga akwai tausayi a cikin so kenan.
Malamin soyayya.
Ya haɗu da ɗalibar soyayya ba.
Shi yasa kake tausayi na da yawa. Kai ta kira na lokacin da bani da lafiya.
To ai na ga kamar zaki mutu ne. Ni kuma in kika mutu, ni ma kin kashe ni.
Dan Allah ran Annabi ki tashi mu shiga ciki, wallahi bacci nake ji.
Ka je ka kwanta, ni ma idan na gama zan tashi na je ɗakina na kwanta.
Ki tashi mu shiga mu kwanta mana, dare yayi fa.
Ka je ka kwanta mana a ɗakin ka, ni ma idan na gama zan je na kwanta.
Kinga dan wallahi ba zan iya bacci ne kaɗai ba, dan Allah ki tashi mu shiga.
Wannan wace irin magana ce kake haka?
Kamar yadda kika ji dai na gaya miki haka nafi. Wai ma me kike yi ne?
Chatin nake yi.
Chatin kuma? Da wa kike chatin?
Dan Allah kai kam ka je ka kwanta. Idan na gama fa zan tashi na ci.
Kinga da Allah ki rubuta musu ki ce sai da safe dan Allah, ai dare mahutar bawa, saboda albarkar dare fa har kirari aka wa dare fa, dare mahutar bawa.
Wai kai wani irin magana ne kake yin haka?
Kinga dan Allah ki ajiye maganan nan da Allah, da shi yake da haƙƙi akan ki amma yanzu ni nake da haƙƙi akan ki.
Wai kai wace irin magana ce kake yi haka dan Allah?
Ko ka manta matsayina a gurinka da kuma matsayar da kuka yi da abokinka?
Ki bar wannan magana dan Allah. Haba Karima, da hankalinki da wayanki.
Sadakin ki fa na biya. Ya za ki dinga min wannan magana? Dan Allah ki tashi mu shiga ciki.
Kinga, da Allah ki fahimce ni. Ni fa na fi Ibrahim san ki tuna da ranar da muka haɗu. Ki tuna fa sadakin ki fa na biya ba. Haba dan Allah da Annabi. Shi fa duk mutumin da yake son ka ba abun wasa ba ne. Mu ne muke wasa da soyayya, amma ba a wasa da soyayya.
Wai me yake damun ka ne Mudansir? Amana fa nake a gidan nan.
Kinga, da Allah gaba ɗaya mu ma duk amana ne a wajen Allah. Dan Allah tashi mu shiga.
Ka biya sadaki na ba a bisa sharaɗin ka mallake ni ba. Dan Allah ka yaƙi zuciyarka.
Kinga, ni fa ba wani yaƙar zuciyata da zan yi. Da hankali na tsayin yaƙi zuciyata in cutar da kaina. Dan Allah ki tashi mu tafi dan Allah.
Ka san idan wani abu ya shiga tsakaninmu komai zai iya faruwa. Dan Allah ka yi haƙuri mu cika alƙawarin da muka ɗaukar wa Ibrahim.
Ba dan Allah ki tausaya min, kalli fuskata dan Allah, ni abin tausayi, dan Allah ki tashi.
Mutum, makirci mutum, ha'inci mutum, yaudara ma.
Ki haƙuri mana. Ki tausaya min mana, kalli fuskata abin tausayi na ce dan Allah ki tashi mu tafi.
Wato Habibu, da maganar nan da nake so mu yi da kai ban so shi mu yi yanzu ba, na so mu bari sai da safe, amma tun da ka dawo da wuri ya kamata mu yi shi.
Ina fatan dai lafiya, Umma.
Lafiya, amma dai ba sosai ba, akan yarinyar nan Zuhuriya.
Akan wace magana kuwa?
Ta zo ta same ni akan maganar nan dai da ita za ta koma gida. Duk wani abu da Zuhuriya ta take ta ƙoƙari ita sai ta tafi sai ta tafi a kanka ne fa. Kaga ko ɗazu ma sai da ta zo min da zancen ita fa za ta tafi gida.
Amma Umma, ina tunanin ai mun wuce wajen nan.
Ni ma haka na ɗauka mun wuce, amma fa ita a gurinta bai fa wuce ba tunda ta sake maimaitawa ta kuma dawo da zancen. Kai Habibu, wai yarinyar nan me yasa ba za ka yi haƙuri ka koyi son yarinyar nan ba? Ni da kai duka mun san yarinyar nan ba ta da masifa. Ni da kai mun san yarinyar nan ƴar uwarka ce. Ƴar uwarka ce kuma ƙanwarka ce ta jini, don me yasa ba za ka so ta ba Habibu? Yanzu misali yarinyar nan, kana sane yarinyar nan marainiya ce, in ta tattara ta tafi. Abin kunya ne, ni a gare ni abin kunya ne, kai ɗin ma haka. In ta tafi gida me za ta je ta ce musu?
Gaskiya ne Umma, amma ni kamar yadda na faɗa miki, daidai da minti ɗaya ban taɓa jin son ta kwanta min a rai ba. Amma ina ƙaunar ta a matsayinta na 'yar uwata.
Ka san yarinyar nan abin da ɗazu ma ta zo ta maimaita min ita za ta tafi gida. Sai mai baƙin jini Habibu, in ta tafi gida ba daɗi. Ni ma kaina ba zan so ta koma gida ba sakamakon mun riga mun shaƙu da ita.
Ni dama da gaske take?
Haka ƙwarai ma kuwa. Gida take so ta koma, ta gaya min ƙuru-ƙuru.
Ta fara faɗa min maganar ɗazu to, amma dai na gaya mata cewa ba za ta je ko ina ba, muna nan tare da ita.
Kana da wani abu da za ka yi wanda zai sa ta ƙwarin gwiwar da za ta ci gaba da zama da mu? Domin fa uzurinta fa abin dubawa ne, gaskiya take faɗa idan ta ci gaba da zama da mu, da kai ɗin tana ganin ka. Gaskiya ni ma da kaina ina tsoron kar fa ta je ta samu wani cutar daban. Domin babu ƙarya fa a tare da ita, tana son ka da Eh?
Ba matsala Umma, insha Allah zan nemi mafita.
Wannan mafita da kake ta nema ba wata mafita da za a yi. Kawai yarinyar nan ko ni zan so ka aure ta. Shi ne kawai mafita, ba wata mafita. Ni ma kaina zan so ka aure yarinyar nan.